لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri mai albarka, kuma a wannan gidan talabijin Africa TV 3, kuma a wannan shirin namu mai taken kuskuren da kurakuran da wasu alhazai suke yi. Yana daga cikin kurakuran, akwai wasu mata da suke cikin al'ada, in sun je miƙati sukan wuce miƙati ba su yi niyya ba, saboda ganin wannan uzuri da suka tsinci kansu a ciki. Wannan malamai suna cewa kuskure ne. Idan mace tana cikin al'ada, ya halatta a gare ta in ta je miƙati ta yi niyya ta shiga cikin ayyukan haji ba tare da matsala ba, sai dai kaɗai abin da ba za ta yi ba shine ɗawafi har sai ta samu tsarki. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a zamaninsa irin wannan ya faru. Ya faru da Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. An je miƙati kenan za a yi niyya, sai ta ga al'ada. Da ta ga al'ada kuma sai ta kama da kuka, ta fara yin kuka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya same ta sai ya ce da ita, ya ke baiwar Allah, me yasa kike kuka a ranar da ake farin ciki, ranar da ake niyya? Sai take cewa ai ta ga al'ada ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita, ki harama da aikin haji, wannan ba matsala ba ne. Ifa'ali ma ya fa'alu alhajju ghaira Allah ta tufi bil baiti hatta tathuri. Ki duk abin da mahajjata suke yi, sai dai kawai ba za ki yi ɗawafi ba har sai kin samu tsarki. To saboda haka tare da su ta yi harama, ta yi niyya, ta fara aikin haji. Saboda haka kuskure ne mace ta wuce miƙati tana cikin al'ada kuma tana daga cikin mahajjata ba ta yi niyya ba. Hakanan kuma yana daga cikin kurakurai da mata suke yi shine cewa suna zuwa aikin haji ba tare da muharrami ba. Shi ma wannan kuskure ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa la tusafir imra'atun illa ma'a zi mahramin. Lallai bai halatta ga mace wacce ta yi imani da Allah da kuma ranar ƙarshe ta yi tafiya ba tare da ainihin muharrami. Saboda haka ya zama wajibi ga ainihin mata su rinka tafiya da ainihin muharramansu. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama akwai wani sahabi da ya zo yake cewa, ya Rasulallah, an rubuta ni cikin waɗanda za su je yaƙi, amma kuma ga matata za ta fita aikin haji. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce da wannan sahabin, hujja ma'a imra'atika, ka bar ainihin wannan yaƙin ka je ka yi aikin haji tare da ainihin matarka. Don wannan ya nuna mana cewa lallai mace ba za ta yi aikin haji ba sai dai tare da muharrami. Abin da ya sa haka, dama shari'ar mu cikai take da ainihin hikimomi, saboda idan mace ta tafi ta yiwu ta kamu da rashin lafiya, ta yiwu kuma wannan rashin lafiyan kuma wato ya zamana ya sabbaba sai an kwantar da ita. Idan an kwantar da ita a asibiti, wa zai kasance tare da ita? Wa zai ɗau nauyin kula da ita in ba muharraminta ba? Idan wani wanda ba muharrami ba ya je, to wannan haramun ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya haramta. Hakanan kuma yana daga cikin kurakuran da alhazai suke yi na cewa ba sa damuwa da ainihin yin talbiya.
Idan aka je miƙati aka yi harama, za a kama yin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ana so maza su ɗaga sautinsu suna yi, su ɗaga murya, amma mata ana so su yi yadda za su ji yadda kansu ne, sabida sautinsu fitina ne ga wasu ainihin mazaje. Amma abin da yake faruwa shine da yawa daga cikin alhazai in ana talbiya ba sa ɗaga murya, sannan bayan ba sa ɗaga murya ma ba sa damuwa da yin talbiya ne, sabida talbiya ɗin ana so da zaran mutum ya fara aiki ya fara yin talbiya, in ya gaji ya haɗa da subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar da sauran zikirai da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma yin talbiya ba a katse talbiya ga ainihin mai yin umara sai ya je ya gama ɗawafin, sai ya fara ɗawafinsa. Ga mai aikin haji kuma sai ranar 10 ga wata a lokacin da aka wato je aka yi jifa, aka je jamratul Aqaba aka yi jifa, to daga nan ne mutum zai katse ainihin talbiyarsa. Ba kamar yadda wasu suke yi ba, wato za su yi awanni da yawa, awoyi da yawa, amma ba sa yin talbiya. To wannan kuskure ne. Hakanan kuma daga cikin alhazai akwai waɗanda suke yin talbiya da murya ɗaya, wato dukkaninsu za su haɗa sautinsu gu guda suna yin talbiya. Shi ma wannan kuskure ne, kowa zai yi ne a karan kansa, kowa zai yi talbiya ne, wato ba wai za a haɗa sauti ana yi lokaci guda ba. Hakanan kuma ba wai za a sami wani jagora wanda shi yana talbiya mutane suna amsawa ba. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yi haka ba, saboda haka kowa ya yi talbiyansa da kansa. To da hakan ne za a sami ainihin lada, za a samu rabauta daga Allah subhanahu wa ta'ala. Hakanan kuma yana daga cikin kurakuran da ake yi a cikin ihrami shine cewa ranar aikin haji, wato ranar 8 ga wata, wasu ba sa yin harama sai sun je wajen Ka'aba. To wannan ba daidai ba ne. Za ka iya yin harama daga ko'ina kake a cikin garin Makka. A masaukinka za ka iya yin harama, a duk inda kake za ka iya yin harama, ba sai ka je daidai wajen Ka'aba kafin ka yi wato harama da aikin haji ko kuma aikin umara ba. Hakanan kuma wasu mutane suna ganin cewa da zaran mutum ya sanya tufafi na harami, to shi kenan ko da tufafin ya yi datti ba za a cire shi a wanke shi ba. To shi ma wannan kuskure ne. Hakanan kuma wasu suna ganin cewa ba a iya canza wannan tufafi na harami ɗin. Ana iya canzawa, in ya yi datti a canza. Saboda haka ba kuskure ba ne idan mutum ya yi haka. To amma mutum ya yi ta tafiya cikin datti, kaga wasu mutane sun yi kwanaki da dama kuma akwai wannan fararen tufafi ɗin a jikinsu wanda ya yi datti. Shi musulunci yana son tsafta, yana so kullum musulmi ya zama mai tsafta, ba wai mai datti mai ƙazanta ba. Hakanan yana daga cikin kurakuran da alhazai suke yi, wasu suna ganin cewa in ka yi harama da aikin haji ko umara ba za ka sa wato ainihin agogo ko kuma ka sa glass idan kana da ainihin uzuri ko kana da lalura na ainihin gani ka sa glass. Wasu suna ganin wannan kuskure ne, alhali kuma ba kuskure ba ne. To saboda haka mu kiyaye irin waɗannan abubuwa. Yana daga cikin kurakuran da ake yi wajen ɗawafi kuma cewa wasu suna yin ɗawafinsu ba sa farawa daga wajen Hajarul Aswad, sai su fara kafin a je wajen Hajarul Aswad ɗin, ko kuma sai an wuce Hajarul Aswad. Hajarul Aswad shine baƙin dutse da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi daga aljanna. A lokacin da aka saukar da dutsen, dutsen fari ne sosai, amma sabida zunubin mushrikai sai ainihin dutsen ya zama baki. To daga daidai wajen wannan dutsen ne ake fara ainihin ɗawafi. Ba a farawa kafin a je wajen, ba a farawa in an wuce wajen. To saboda haka a kula sosai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fara ɗawafinsa ne daga daidai wajen wannan Hajarul Aswad. Kuma akwai wata dabara da aka yi yanzu wanda zai taimakawa ainihin mutane don su gane daidai wajen Hajarul Aswad ɗin, saboda sau da dama mutum yana cikin cinkoso, yana cikin jama'a, ba zai iya ganin Hajarul Aswad ba. Sai aka yi dabara daidai tiles ɗin wajen sai aka sanya baƙaƙen tiles, don in ka hau kan baƙaƙen tiles ɗin kana da tabbas cewa kana daidai, kana saitin wato Hajarul Aswad.
Saboda haka a kula sosai. Yana daga cikin kurakuran da wasu alhazai suke yi shine turereniya da ake yi wajen wato fuskantar Hajarul Aswad. Wasu suna cewa lallai sai sun je sun taɓa Hajarul Aswad, ko kuma sai sun je sun sumbaci ainihin Hajarul Aswad. Malamai sun kasa abin bisa matakai. Mataki na farko, in ka samu dama ka je ka sumbaci wannan Hajarul Aswad, sannan ka shafa shi da hannunka ka ce Allahu Akbar, sannan ka kama ainihin ɗawafinka. In kuma hakan bai samu ba, sai ka taɓa shi da hannu, ba sai ka sumbace shi ba, ka taɓa shi da hannu sannan kuma ka sumbace hannunka. Wannan shine mataki na biyu. Idan wannan matakin ma bai samu ba, abin da za ka yi shine ka nuna da hannunka, sannan ba sai ka sumbace hannunka ba tunda baka taɓa ba. Ka nuna Hajarul Aswad ɗin da hannunka, sannan ka ce Allahu Akbar, ka fara ainihin ɗawafinka. Saboda haka ba daidai ba ne ka ture mutane har sai ka je wajen Hajarul Aswad ɗin. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nasiha ga Sayyidina Umar, yake cewa ya kai Sayyidina Umar, na san cewa kai mutum ne mai ƙarfi, saboda haka in ka je daidai wajen Hajarul Aswad kada ka damu mutane, kada ka ture mutane, saboda za ka cutar da musulmi, sannan cutar da musulmi kuma haramun ne, bai kamata ba ga ainihin musulmi. Saboda haka a kula sosai, kada a ce dole ne sai an taɓa ainihin Hajarul Aswad, ko kuma sai an sumbaci Hajarul Aswad, ko kuma sai an je an matso kusa da Hajarul Aswad. Wannan ba dole ba ne ba, saboda cutar da musulmi wannan haramun ne bittifaq, musulmai gaba ɗaya sun yi ittifaki. Kuma taɓa Hajarul Aswad mustahabbi ne, dan me za ka yi mustahabbi kuma ka faɗa cikin haramun? To wannan rashin dabara ne. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata ayyukanmu, ya karɓi ayyukanmu, ya sanya ayyukanmu wato ayyuka ne nagartattu. هذا فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.